Ji an yi maza sun yi amma in za ta ɗauki kwana sai jima ana yi kullum. Nan da samu labarin malaman makaranta mata su makaranta sai a yi sabo. Kullum za a fara 10:30 zuwa 11:30 insha Allah. Idan malam ya ziyarce mu daga Niamey, Malam Abdulmalik Hamisu daga Niamey, amma daga Tawa daga Konni insha Allah, malam na gida. Amma sun malamin ya mana garin Yamai insha Allah. Shi zai gabatar da wannan daura idan za a yi kwana ɗaya ana yi sai kullum abu na yayi yawa. Ɗauki shi zai gabatar da wannan daura, sai dai a waya na ga fito da abin rubutu ba, ya kamata yana rubutu insha Allah. Malam.
To. Eh, abin rubutu za a kawo shi? Abin rubutu za a kawo shi. Eh? To sai an yi gaugawa saboda karatun dole sai da abin rubutu. Wancan sautin kuma sai a samu masu kula da rage abin nan kai ya zamanto sautin ba zai ɗauku ba. Za ka yi ɗauka? Za ka yi ɗauka ko kuwa bashi? In yayyo kusa akwai abin nan sai an kula da réglage. A? Shi yadda sayan lakare. To, tsoron muka yi muhara sautin ya rinka shiga ba abin nan. In dai ba canza za mu yi wurin. Tsaya mu gani. Ya yi yawa ne, sai an ɗan rage shi. Ko mu yi aiki da wannan, bari mu gani. Eh? Bari a kashe guda. Bari mu gani. To c'est bon, ya yi insha Allah.
Pour cela.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ganin damarsa da falalarsa ya ba mu iko muka haɗu da ku a wannan masallaci da ke garin wato Tawa kenan a jamhuriyar Nijar. To Allah subhanahu wa ta'ala cikin iyawarsa da ƙudurarsa ya ba mu iko muka haɗu da ku a wannan wurin don gabatar da karatu kan abin da ya shafi haruffa na Larabci kuma waɗanda ake karanta Alƙur'ani da su. Kuma darasinmu insha Allah muna son ya shafi wato haruffa, sannan kuma ya shafi wato kamar waɗansu kurakurai da muke yi musamman a wajen karanta waɗansu surori. Don haka wannan darasi za ku ji shi kamar baƙo ne, amma insha Allahu ta'ala idan aka mayar da hankali da kyau za a iya fahimtar karatu da kyau. Jiya mun gabatar da wannan darasi tunda ana hankalta mu tafiya ta maza da ta mata. Kenan ba wai maza ɗaya suka keɓanta ba da sanin addini, mata ma suna da wato nasu matsayi a cikin addini. Kuma idan ya kasance mace tana da ilmi, ‘ya'yanta ma waɗansu abubuwa gare ta ne za su koya. Shi yasa da mata sun yi karatu sosai, to ‘ya'ya ma sai a huta wajen karantar da su waɗansu abubuwa, ko da suka tashi sun iya gaba ne kawai za a shi. Shi yasa karatun ‘ya mace karatu ne mai muhimmanci a musulunci. Wannan darasi yau da yake an ɗan samu yin latti, tana yiwuwa mu samu abin da ya kai zuwa awa 1, saboda can awa 2 muka yi, amma a nan lokaci ya ɗan ja, tana yiwuwa za mu yi awa 1, sai zuwa gobe Allah ya kai mu rai, sai a zo cikin lokaci saboda mu samu cikakken lokaci. Abu ne wanda muka sani cewa da yawan mu waɗanda suka yi karatu makaranta, za mu iske muna karatu na haruffa, kuma muna ganin mun wuce haruffa. Don yanzu wani a zo a ce za a karatun harafi, ko da karatu ne wanda muke yi a makarantunmu na gida na allo, za mu ga ana karatun basin min arat, alif lam lam haƙuri har zuwa ƙarshe. In makarantu ne na islamiyya na zamani, ana karatu na abatasa. To wannan karatun da yawa daga cikin masu karatu sai suna ganin shi ai ƙaramin abu ne, an yi an wuce, wanga ba a buƙatar shi, na 'yan yara ne. To shi ko abin da Bahaushe na da karin magana ya ce, ɗan hakin da kan rena shi ke tsone maka ido. Ba ba haka ba? Shi yasa wani lokacin mun bar karatu tun daga tushe, muna ganin mun yi nisa, ashe ba mu yi nisa ba, ci gaban mai rijiya ne aka yi. To shi yasa aka ce a keɓe ma mata nasu lokaci, su ma su samu nasu rabo. To don haka muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu yi kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Mun sani idan mutum ya je makaranta, ana ba shi littafin Bagdadiyya, a koya mai alifun, ba'un, ta'un, tha'un har zuwa ya'un. A ɗauka a yi a ba ta tha a ƙari, a yi a i u ba bi bu a ƙari, a yi an in un ban bin bun tan tin tun a yi a ƙari. Daga nan mutum ya iya karanta baƙi, sai ya fara karatun Alƙur'ani. To abu na farko wanda nake son mu sani, tun daga koyon haruffa muna da matsala. Matsala ta yadda ake koya wa mutum harafi ya gane, da matsala ta koya ma mutum harafi ya iya karanta shi da kyau. Domin idan wanda zai koya ma bai koya ma ba da kyau, to kai ma ba za ka iya da kyau ba. Na biyu, muna koya ma galibi ɗalibai su hardace haruffa ba su iya karanta su ba. Kun ga yanzu nan muna fama da yaro ya shekara 10 yana zuwa makaranta, ya haddace izi 2, 3, 4, 5, amma bai san baki ba, saboda ana yawan maimaita karanta aya, shi yasa yaro ya hardace. Amma in ka ce mai ina ayat take a cikin sura, bai san sura ba, bai san ayat ba. Daga ina wannan matsala ta samo asali? Saboda bai san baki ba. Bakin ba kuma bai karanta shi ba ne, a'a, ya karanta amma kuma bai gane ba. Karantawa daban, ganewa daban. Ya za mu yi mu gane mutum ya gane haruffa? To akwai hanya da malamai suka bi wadda za ta sa ka gane in kai mai karantarwa ne, saboda da yawan ku daga cikin nan masu karantarwa ne. Kana koya ma mutane, sai ya zamanto abin da kake koya musu ba sa fahimtar sa da kyau. Ya za ka yi ka gane wanda ka koya ma ya iya ko bai iya ba? Nan ma matsala ce. To a nan idan za mu koya ma mutum haruffa, kada mu koya mai su a jere gaba ɗaya lokaci guda, wannan kuskure ne. Da an zo an ka ce a, ba, ta, sa, ja. Da mutum ya ce a, ba, ta, sa, ja, sai a ce ya iya, bai iya. Hanyar da za ka yi ka gane mutum ya gane harafi shine na farko, in ka koya mai a jere, to ka maido mai su baya. In an ka ce a, ba, ta, sa, ja, sai a ce ja, sa, ta, ba, a. An tahi gaba, an dawo baya. To idan da za ku yi haka, da mutane za su gane haruffa. Mun ji wannan da kyau? Abu na biyu, bayan an je gaba an dawo baya, sai a cakuɗa su, a yamutsa su, a hargitsa su, sai a ciro ma mutum a ce wannan wani harafi ne. Sai a ɗauko mai ja in ya ce ja, sai a ɗauko ta in ya ce ta, sai a nuna sa in ya ce sa. Haka za a yi ana caccakuɗa mai su ba jere ba. To sai shiga ne ko an tafi haka a, ba, ta, sa, ja zai iya yi. In an ce ja, sa, ta, ba, a zai iya yi. Sannan in an cire ta ita kadai zai iya ce mata ta ce. In an cire a ita kadai zai iya cewa a ce. To a nan ya fahimci haruffa. Yasa da yawan mu yanzu an ka ce ma yaro karanta huruful hijaiya, sai ya ce a, ba, ta, sa, ja, ha, ha, da, za, ra, za, sha, sha, sa, ta, za, a, gha, fa, ka, ka, la, ma, na, a, ha, wala, ya. Har da waƙa suke yi. Amma in ka ce mai ina so shike, sai ce a'a, bai iya ba, sai na ɗauko da farko. Kun ga ashe bai gane haruffa ba. Idan an ka zo wajen haruffa masu wasali, an ka ce a, i, u, ko alifun fataha a, alifun kisra i, ko kasra, tunda kasra ne, alifun damma u, to sai a nuna mai cewa in an zo wajen karatu, shi wannan fataha ɗin ba a haɗi. Saboda zaka yaro ya zo sai ce alifun fataha a, sai a ce a bari cewa fataha ɗin, yanzu karanta kawai. Saboda bai gane ita fataha ba, a nuna mai wasalin sama ne ake cewa fataha. Kasra wasalin ƙasa, damma wannan rufu'a ɗin. Bai iya ganewa, sai shi koma sai ya faɗi fataha, kasra. A'a, akwai lokacin da ba a buƙatar wannan, yanzu karantawa ake so. Muna fahimta da kyau? In an ka zo wajen a, i, u, kuma sai a ce u, i, a, a, i, u, u, i, a, a, i, u, u, i, a, kuma sai a cakuɗa, sai a ɗauko a a kai ta ƙarshe, sai a ɗauko, sai a ce a misali a kai ta ƙarshe, sai a ɗauko u sai a sa ta tsakiya, sai a ɗauki i sai a kai ta ƙarshe, sai a ce bambanta su. Idan ya karanta su, kenan yanzu ƙwaƙwalwa ta yi ba har da cewa ɗaya ta yi ba, tana iya bambantawa ko an kai su gaba ko an kai su baya. Ana fahimta abin da nake faɗa? Malamai na makaranta, ku maido hankalinku da kyau, saboda muna son matasa su tashi da fahimta mai kyau, kamar cikin ɗan lokaci kaɗan su gane baƙi, saboda shi zai sa wa karatun sai ya musu sauƙi da izinin Allah. Bayan wannan mutum ya fahimci harafi, to sai a je wajen faɗa harafi. Nan na matsala take mai girma, kuma wuri ne wanda ya kamata mu zage damtse, saboda in an kai ratan ƙasa bas, daga nan an samu matsala. Kuma wagga matsala da nake faɗa muku ta haruffa ba wai ta shafi karatun addini ba ne, har na boko haka ne. In an zo wajen A, B, C, D, sai ga mutum na iya karanta su jere, amma an ka maido su ta baya bai iyawa. Haka ya kamata an ka ce A, B, C, D, to D sai a ce C, B, A, a sake mayar da su baya. Haruffan Larabci haruffa ne ba su kai guda 30 ba. Muna koyon su yau da gobe, da yawan muna sa tsammanin mun iya, amma ba mu iya ba. Akwai inda muke da kurakurai, waɗansu muna yi daidai, waɗansu ba daidai muke yi ba. Kenan akwai ilimi da yake kula da wannan. Wannan ilimin ba kowa ba ne ya karanta shi, ba kowa bai san shi. Shi yasa ba kowa za ka yi ma tambaya ba kan wani abu. Domin wani in ka tambaye shi akan abin da bai sani ba, zai ga ka zo ne don ka kure shi, ko ba gaskiya ba? Kenan sai wanda ka san ya san abu shi za ka tambaya. Akwai wani Ilimi da ake kira ilmul makharij cikin ilimin tajwidi da muke karatun tajwidi a makarantu, kuma muke karatun haruffa. To ilimin da yake kula da wannan na haruffa shine ilimi na alqur'ani mai girma, ilmul qira'at kenan, da kuma ilimin yaren larabci. Saboda malaman karatun alqur'ani suna kula da haruffa ne ta fuskar faɗarsu yadda za a karanta littafin Allah daidai. Su kuma malaman larabci suna kula da haruffa ne saboda kada ka je ka yi magana da larabci ka faɗa ba daidai ba, sai ka yi kuskure, ba za a fahimce ka ba ko a fahimce ka a karkace. To, haruffan da muke da su a larabci, na ganin abin nan sai an gyara shi da kyau. Saboda na ga suna wancan ɗayan layin ɗin, don sai kun gyara shi saboda in an yi rubutu za su iya ganin me aka rubuta. Mu duba da kyau, Bismillahir rahmanir rahim. Muna da harafi na alif. Harafi na alif. Yanzu da zan yi tambaya, ba amsa nake son a bayar ba, tambaya ce zan yi, kowa sai ya tsaya yi tunani. Harafi na alif a ina yake fita? Mun san da muna yin karatu, kuma muna yin karatu ne da mi? Da bakinmu. To gaban da Allah ya ba mu da su ne muke sarrafa iskan da yake kai da kawo. Iska wanga wanda muke shaƙa, ta huska shi ne, ta hanyar shi ne muke iya fitar da haruffa. Akwai haruffan da suna da alaƙa da haƙora, al'asnan. Akwai haruffan da suna da alaƙa da al-lisan, halshi. Akwai haruffan da suna da alaƙa da alhalq, maƙoshi. Akwai haruffan da suna da alaƙa da ashafatan, leɓo biyu ko laɓɓa. Akwai haruffan da suna da alaƙa da alkhayshum, kusahe na hanci ko kafa na hanci guda biyu. To kun ga waɗannan su ne inda haruffa suke. Sai kuma abin da ake kira allitha. Allitha, ya an ce allitha shine naman da ke riƙe da haƙura na ƙasa da na sama, ana kiran shi allitha. Sannan kuma muna da alhanak da haƙarami. An ce alhanak shine rufin baki na sama, alhanak al'a'la. Akwai alhanak al'asfal, shine rufin baki na ƙasa. Waɗanga abubuwa ban wasan sunansu ba wani lokacin, balantana musammi ba san balle mu san abin da ake nufi da su, tunda mu ba larabawa ba ne, ba mu tashi cikin larabci ba, kenan ya za mu fahimci waɗanga abubuwa. Shi kuma alqur'ani ba larabawa ne aka saukar ma shi ba, an saukar da shi ne ga musulmi da kuma duk halittu gaba ɗaya, al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna ji da kyau? Idan mutum bai iya karanta alqur'ani ba, to ai an samu matsala, tunda cikin sallah bai yiwa ai sallah ba a karanta qur'ani. Kuma ba da Hausa zaka karantawa ba ko da yarenka, in kai ma ba Bahaushe ba ne. Baka zakkuwa yanzu misali ka zo zaka yi sallah wajen Allahu akbar, ka ce Allah mai girma. Alhamdulillahi rabbil alamin, ka ce godiya ta tabbata ga Allah subhanahu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Kawai in ka zo jan ruku'i ka ce Allahu akbar, Allah mai girma. Ba a yin sallah sai da yaren larabci, saboda haka ne Allah ya ce ai. To kenan rashin sanin mafita harafi shi ne ake kira makhraj, inda harafi yake fita. Yanzu in ni tambayi tambaya ce wadda nace ban ce a ba da amsa ba, ina ne alif wanga alhamza, ina ne take fita? Radda kace sai ka ce yalla yana yawa wannan baka taba jin shi ba, ko ba haka nan ba ne? Ka taba jin an ce alhamza ga daga inda take fita? Yana da wahala. Kilan waɗansu mako sun taba jin haka, sai dai cikin karatu can ba a rasa ba, amma ba wani abu ne wanda za a cewa yau ku zo harafi kaza a ina yake fita. Idan kana son ka san mafita harafi, Wanga a gurguje ne zan baku shi kafin mu shiga cikin karatu, don in ba mun fara ba da misalai ba waɗansu ba za su gane ba. Harafi in ana son a san inda zai fita, akwai ka'ida da malamai suka bayar mai sauƙi, wanga kowa na iya riƙe ta. In kan riƙe ta, insha Allah ta'ala za ta amfane ka. Shine sai ka samu harafi na alhamza, misali, ba dole ba sai harafin alhamza, sai kai masa fatha. Misali ne kawai na bayar, ko fatha kai yi masa, ko kasra kai yi masa, ko dhamma kai yi masa, duk dai. In alifun ka ɗauka yana yi, in ba'un ka ɗauka yana yi, in ta'un ka ɗauka yana yi, ko wani harafi ma ka ɗauka yana yi. Wannan kawai ala sabilil misal, don a ba da misali ne. Sai ka ɗauko harafin da kake son ka san mafitarsa. Harafin da kake son ka san mafitarsa. Yanzu ku ba mu misali harafi guda don mu yi misali da shi. Wa zai ba mu misalin wani harafi? A? Eh? Kafun? Qafun? Wani harafi? Qafun? Eh? Qafun. To yanzu muna da alhamza tana da fatha. To tunda qafun ne muke son mu san mafitarsa, sai mu ɗauko qafun sai mu sa bayan alhamza, sai mu yi haka. Ga qafun. To yanzu qafun ɗin nan abu biyu za mu yi in muna son mu san mafitarsa. Sai mu yi masa sukuni, ko kuma mu ɗauko qafun bayan mun yi alhamza da fatha sai mu yi masa shadda, ko mu yi wa qafun ɗin fatha ko kasra ko damma. To mu sani, mu riƙe da kyau, da fatha da kasra da damma da sukun, mun san su aiko? To me yasa an kasa su haka? Wa zai bani amsa me yasa fatha an kasa mata suna fatha? Wa zai bani amsa kasra me yasa an kasa ya mata suna kasra? Wa zai bani amsa damma me yasa aka sa mata suna damma? Wa zai bani amsa sukun me yasa aka sanya mishi sukun? Hau. Eh? Ina ji kun yi shiru. Eh? Ko mu aza tukuici ne da kyauta? Bare aza ko da jikka biyu ne ko? Ba sai aza ba. Min babu tashji'a. Mun san da ba wai don jikka biyu kuka zo ba, amma irin wannan ana yin shi ne saboda azaburar da mutane. Fatha da larabci in an ka ce fataha shine ya buɗe. Daga cikin ma'anonin da yake ɗauka ba wannan ma'ana ɗaya ba. To ita fataha ɗin nan lokacin da za ka faɗe ta bakinka buɗewa zai yi. In ka ce a, ba, ta, tha, ja, ha, kho, da, za, baki ya buɗe ko bai buɗe ba? Ita ko kasra da larabci shine an ka ce kasara shay'a, ya karya abu. In an karya abu yana yi ƙasa ko bai yi ƙasa? To lokacin da za ka yin kasra, haɓar bakinka ta ƙasa, ƙasa take yi. E, B, T, C, G har zuwa ƙarshe. Muna ji da kyau? Ita ko dhamma da larabci an ce dhammu shay'i shine ka taro abu, ka jayo shi. To ita ko dhamma tana nufin dhammu shafataini, za a taro labba guda biyu a tura su gaba. In ka ce u, bu, tu, su, ju, hu, khu. Haka ne kuma haka ba? Tau. In an ka ce sukun da larabci yana ɗaukar ma'anoni daban-daban. Amma in an ce sakana shine abu ya kwanta, ko sakana abu ya tsaya cak. Muna ji da kyau? Kenan sukun shine abu ya tsaya cak. To lokacin da mutum zai karanta harafi wanda adda sukuni, Iska da yake kai da kawo sai ya tsaya cak. Allah ya ce walahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa as-sami'ul alim. As-sukun shi yasa sai an kai mishi alama ta zero, kamar abu an kewaye shi bai hita. Yanzu idan nice misali mimun am am am, da na yi sukuni iska ya tsaya. Kun ga yanzu iska bai yiwa ya wuce. Am, baki ya kulle ko iska na wucewa? Bai wucewa. To shi yasa sai malamai suka ce to in kana son ka san mafita harafi, sai ka ɗauko alhamza ka yi mata fatha in kana so, ko kasra ko damma, duk dai. Kuma ba dole ba sai alhamza, ko ba'un ka ɗauka ko ta'un, duk dai bai babu matsala. Almuhimmu dai ka ɗauki alhamza saboda harafi ne da shi yake fara karatu. Sai ka ɗauko harafi yanzu, wannan ‘yar uwa ta ce a ɗauki misalin ƙafun, sai a yi ma ƙafun sukuni, ko a ɗauko ƙafun sai a yi mata shadda. In an kai shadda sai a yi fatha ko kasra ko damma. To lokacin da za a faɗa akwai inda iska zai tsaya cak. To da iskan nan ya tsaya, nan ne wurin da wannan harafi yake fita. Da iska ya tsaya, nan ne mi wurin da harafi yake fita. Kun ga qafun, in ka ce aq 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 aq, inda iska yake tsayawa, idan mutum ya buɗe bakin shi, mu maido hankalinmu da kyau. Halshe akwai wani nama shi na nan wanda ake sawa ruwan zami ya yanke ma yaro wani lokaci, ana kiran shi hakin wuya. To inda hakin wuya yake, ƙarshen harshe inda in mun buɗe bakin mu muke gani, daga sama can sama, nan ne iskan yake tsayawa. To tunda iska ya tsaya nan, yana nuna nan ne wannan harafin yake fita. Kun ga yanzu in nace ok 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 ok, iska yana tsayawa can daidai wannan wurin. Idan da misali shadda zan yi, in ce ok ko ok qi ok ku ok ok, inda iskan ne yake tsayawa cak cak cak, nan ne mafitan wannan harafin. Mun gane? Wanga karatu ba karatu na ba wanda aka yi ma gaugawa. Karatu ne wanda in kun tsaya kun fahimce shi, za ku amfana, ku amfanar da waɗansu. Kada a yi bisa gaugawa, kuma kada a ɗauke shi wasa, saboda yanzu in mun ka shiga cikin misalai za a ga mamaki. Yanzu nan duk bayanan da nake muku don mu gane ne. Mun saba da yan za a fara karatu kawai ba sai an yi wani bayani ba, kawai a shiga ciki. Karatu bai gadi haka ba. To yanzu mun samu ka'ida, shine duk harafin da kake son ka san mafitarsa, ka ɗauko alhamza kai mata fatha. In alifun in alhamza ce, wata alhamza za ka sake yi. In ba'un ne ka ɗauko ba'un, in ta'un ka ɗauko ta'un, har zuwa ƙarshe. Sai ka ɗauko wannan harafin sai ka yi masa sukuni na bayan alhamza, ko ka yi masa shadda, ka yi fatha ko ka yi kasra ko ka yi dhamma, duk dai inda iskan nan ya tsaya cak, nan ne mafitan wannan harafi. Irin wannan karatu mu sani cewa dole yana buƙatar fahimta, kuma in ka bi shi a hankali ka gane shi, bai buƙatar ƙari. Haruffan larabci an san adadinsu, da ka iya ka iya ne, ka huta, sai dai ka koya ma wani da izinin Allah. Allah ya taimake mu. To yanzu muna da alhamza wanda aka ce ma alif. Wannan alif idan aka tambaye mutum ina take fita, sai ce kai mallan wanga ba karatu da ba, mu ba mu buƙatar irin wanga mallan dai a ce a dai a huce mu huta mu yahi a ce inda take hita ji kan mallan wannan wani sabon aiki na. A ba sabon aiki na ba, nan na aikin yake farawa. Don in baka iya karanta abu ba, Qur'anin zaka karanta ba daidai ba, hadisan zaka karanta ba daidai ba, larabcin zaka karanta ba daidai ba, kenan ko ai an yi banda babu baz. To sai a ɗauko alhamza, malamai sun kaci tana daga cikin huruful halq. Alhalqu da yaren Hausa, in an ce halq da ha'un da lamun da qafun ana nufin makoshi ko?
Wasu na cewa makoshi, wasu na cewa makogaro, wasu kuma suna cewa makoliyo. Nan take fita, mu diba da kyau. Ƙasan makoshi akwai wani ɗan rame na nan daidai wurin ga muna ganin shi daidai nan cak nan nan wanga wuri gashi nan kuna gani na da kyau. Shi yasa irin wannan karatu inda bayani za a yi kawai a wuce baka ganewa. Shi yasa muka zabi ce sai na zabi cewa in tashi tsaye ku gani, kuma a rubuta harafi kuma a gan shi, dan saboda a gane. Ba karatu na wanda kawai in kana saurare cikin gidan rediyo ba kawai sai ka gane, ba ka ganewa irin yadda ya kamata. Amma in an kai gaba gare ka ka gani, to insha Allah ta'ala abin zai zo maka da sauƙi. To sai mun ka zo sai muka ce alhamza tana fita nan daidai wannan wurin, shine harafi mafi nisa daga cikin haruffa. Mun gane wannan? To yanzu in mutum ya ce a a a a a, ko ku ka ɗauko alhamza sai ka ɗauko alif, ka yi fatha, ka yi sukuni, sai ka ce a a a, da ka ɗaure za ka ji iska ya tsaya daidai wannan wurin. Ko ka ɗauko ta sai ka yi mata shadda, ka yi fatha, ka yi kasra, ka yi dhamma, sai ka ce a a a i a u a u. Mun ji wannan da kyau? Abin mamaki, in za mu fara karatun Alkur'ani da wannan harfi za a farawa, sai a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko ba ka nan ba ne? To tun daga nan aka barin wani, tun da wani da ainun yake farawa. Waɗanga haruffa suna kusa da juna. Alhamza tana nan nan nan, ita ko ainun tana nan tsakiyar makoshi. Dibo, in ce a nan, in ce a a nan, to wani in ya zo sai ce a'udhu billahi, a'udhu, kun ga yayi ainun biyu, kuskure ne. Idan za a farawa, alhamza tana nan, ainun tana nan. Kenan in za a farawa da nan ake farawa, sannan mi, sannan a zo zuwa ga nan a'udhu, a'udhu. Amma in ka ce a'udhu, ainun biyu, kuskure na. To yanzu mutum ya tayi musabaka ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai an ka mai danja, bai yi daidai ba, sai ka ji an ce mallaman nan hasara ta yi musu yawa, mu hudun makarantar mu babu irin wane ko irin wanci, alhali ko harafin bai faɗi shi daidai ba. Kai da baka sani ba sai ka ce kai, musabakan nan babu adalci. Mallaman nan sai su zo kawai in suna son mutum, musamman in an kai katari da wanda ya iya musabaka ce ta akwai tsofaffi akwai yara mata, sai zama to budurwa ce sai ta samu ta farko, sai a ce haba, dole na su bata ta farko, sun san da bata da miji. Kun san akwai irin waɗannan abubuwa. A to nan alhamza take fita.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Alhamdu, alhamdu, ban ce alhamdu ba.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Iyaka, alhamza ce. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم.
Ihdina, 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 alhamza ce.
صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم.
An amta, kun ga an alhamza nan, am ainun nan. Da yawan mutane in sun ka zo wannan wuri, wani alhamza biyu yake yi, ya ce siratal ladina an'amta alaihim, an'amta, alhamza biyu kuskure ne. Wani ya zo yayi ainun biyu, siratal ladina an'amta alaihim, ya sa kai. Amma in ka gane alhamza tana nan, ainun tana nan, in ka zo sai ka bambanta su.
صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعم أنعم أنعم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Kun ga abin yana buƙatar a bi shi a hankali a hankali a fahimci shi. Ba harkar gaugawa bace, ba harkar na iya bace, ba harkar najima ina yi ba ne. Musamman ga malaman makarantu, muna kira zuwa gare ku, ku ne za ku koyar da waɗansu. In kun ka gane wannan, yaran gobe wagga matsala ba za su ci karo da ita ba. Mun fahimci wannan da kyau? Tau, sai mu je harafi na biyu. Harafi na biyu shine ba'un. Ba'un. Ba'un harafi ne wanda yake fita daga leɓo biyu ko leɓe, wasu na cewa leɓo nan da na san da leɓo ake cewa ko leɓo biyu, wasu na cewa leɓe, labba guda biyu. Idan muna so sai mu yi amfani da waccan ƙa'ida, mu ɗauko alhamza mu yi mata fatha, sai mu ɗauko ba'un sai mu yi mata sukuni, ko kuma mu ɗauko alhamza mu yi fatha, mu ɗauko ba'un mu yi mata shadda, mu yi fatha ko kasra ko damma. In mun ka ce ab, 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 kun ga inda iska ke tsayawa tak. Ko kuma mu ce abba, kahin in ce ba ɗin nan, abba, ab, bi, ab, bu. Shikenan ka samu wasali da fatha da kasra da dhamma, ka iya faɗa harafi. Kuma yau in an tambaye ka ina ba'un take fita, ka ce daga labba. Mi an hujjarka? Idan muka yi mata sukuni, inda iska ya zai tsaya nan ne daga labba guda biyu. Ka ba da amsa cikakka. Misali,
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bis ba'un, bis ba'un, ba da wasali ƙasa tacce bi, taɗar misin tacce bis, kuma haka ake cewa ba?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Rabbil, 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 labba guda biyu, ba'un tana da shadda.
Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Na'budu, na'budu, ba'un tana da dhamma, shafataini za su je gaba.
Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Ghairil maghdubi. Kun ga ba'un in tana da kasra, ya ake karantawa? Ba'un in tana da kasra, ya ake karantawa? Haka. Bi ko? To da yau ga a ce ghairil maghdubi alaihim, masu cewa be su bari. To mun samu harafi na biyu, shine harafi wato na ba'un kenan. Nan karatu babu matsala, saboda waɗanga haruffa muna da su cikin yarurrukanmu, kenan ba mu da problem. Harafi na gaba shine ta'un. Ta'un. Ita ta'un harafi ne wanda yake fita a lokacin da, mu riƙe da kyau, a lokacin da tsenin harshe ko tsinin harshe ya dangane da haƙura guda biyu na gaban baki masu yin galɓosa. In yaro ya harkuna suka ce yana da galɓosa, ga sunan waɗanga na sama guda biyu, to inda suke sun ka dangane, asalin inda suke, to harshe zai je can ya danne tsinin harshe gashi nan. Sannan kashi uku, ɗai bisa uku na harshe, kashi ɗai bisa uku na harshe, in ka buɗe bakinka, kun san harshe yana da tsawo, to ba wancan wanda ya wuce cikin makoshi ba, a'a, daidai wanda ake gani cikin baki, sai a kasa shi gida uku. To kashi ɗaya za a ɗauka sai ya dangane da ruhin baki na sama. Ruhin baki shine ake kira alhanak al'a'la. To mu diba da kyau, yanzu mun yi bayani mun ƙare. Tsinin harshe ya dangane da asalin haƙora na gaban baki guda biyu, waɗanga biyu asalinsu gashi nan, tsinin harshe gashi nan, 1 bisa 3 gashi. Tsinin harshe ya dangane da haƙora, asalin haƙora, shi ko harshen da kanshi ba tsinin shi ba, 1 bisa 3 ya taɓo, ya dangane, ya manne da ruhin baki na sama. Ruhin baki na sama gashi nan. Kawo, mun ji bayani aiko, wanga Hausa ta mun kaiwa. Ko ba haka ba? To sai ka ce ta, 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 ta. In za a waɗin ta'un, ba abin harshe shi hito. Wasu in za su waɗin ta'un sai an hiddo harshe, sai a ce ga yadda yara su cewa, ce ta. Ah, harshe bai hitowa ko ina. Wannan wani abu ne wanda saboda abin ba mu karance shi ba. Kuma mu ba Laraba ba ne, kuma ko Larabawa yanzu sai sun je makaranta sun yi karatu. To in an ka ce ta, kuna kallo da kyau, ta, ti, tu, tan, tin, tun. To ina ne za mu gane mafitar shi? Alhamza mu yi mata fatha, ta'un mu yi masa sukuni, ko kuma mu yi alhamza mu yi ta'un, mu yi masa shadda, mu yi fatha, mu yi kasra, mu yi dhamma. Kun ga at, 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 ko kuma ka ce atta, atti, attu. Inda iska ya tsaya cak, nan ne mafitar wannan harafi. Misali,
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستا، ta, ta, ta. Ba a cewa nos, to, to, to. إياك نعبد وإياك نستعين. Ba to ba ne, ta ne.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
An'amta, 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 an'amta.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون.
عن صلاتي، تي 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 تي. Haka ne abin yake tafiya. Dole sai an fahimce shi da kyau, sannan ake iya karantawa da kyau, a koya ma kuma wani da kyau. Harafinmu na gaba, ba da akwai lokaci saboda awa ɗaya ne za mu gabatar, sai abin nan. Ban sani ba gabin diba mu da kai ɗaukin na lokaci minti nawa mun ka samu. Akwai malami mai ɗauka yana duba muna. Na'am. Saura minti 10. Wai, ashe to bari mu ƙara gaba. Wai, wai, wai. Harafi na gaba shine harafi na tha'un. To matsala yanzu za ta fara. Wancan duk wasa ce. Tha'un harafi ne ana kiran shi shina daga cikin huruful lathawiyya. Huruful lathawiyya daga al-litha ne. Litha shine naman baki wanda ke riƙe haƙura, shi ake kira litha. Duk harafin da sai halshi ya taɓo naman baki ana kiran shi harful litha. To huruful lathawiyya shi tha'un yana daga cikin su. Shi tha'un yadda yake, tsinin harshe, tsinin harshe zai tashi daga ƙasa ya je sama ya taɓo naman baki wanda an riƙe da haƙura na gaban baki ga sunan. To akwai naman baki ba na waje ba, naman baki na ciki gashi nan, nan tsenin harshe gashi sai ya taɓo naman baki wanda ke riƙe da haƙura na gaban baki. Mun jiya? Ai mun jiya da kyau ko? To sai a ce sa, fi, fu, san, fin, sun. Wanga harafi cikin yarurrukan munan babu wanda addasa, babu shi. Yanzu sai matsala ta taho. Da yawan yarurrukan da muke da su tun da a Nijar muke bari magana a nan Nijar, sai sun ka maida shi sa. Kowa ta bai dure hukuncin shi. Shi ko sa harshe bai tafiya sama, yana nan ƙasa. Sa, sa, kuma yana kwance. Shi ko sa tsinin harshe zai lankwasa ya je can inda naman baki wanda ke riƙe da haƙora guda biyu na gaban baki. Sa, sa, sa. To shi yasa wasu sai sun ka maida shi sa. Wasu kuma saboda karatunmu, wani biya ana karatun wannan harafi an kai gare shi sai a ce mai ca, sai sun ka ce mai ca. Waɗansu kuma sun ɗan yi ƙoƙari sai sun ka ce to sa ake ce mishi, amma sai harshe ya hito. Sai sun ka ce haka aka cewa sa, sa.
Wannan kuskure na, halshe baya fitowa. To duk irin waɗannan cikin karatu muna da wannan matsala. Bari in ba da misali.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. ثر، ثر.
Sai ce inna a'tainakal kausara. Sara. In an samu ne ce inna a'tainakal kausar. Shikenan. Sa'un ta koma sinu. Mun ji wannan? Wasu kuma sai sun kace kai sunan shi ca, inna a'tainakal kautar. Su ko waɗanga sun kace a'a, halshe hitowa yake yi, sai ka ce inna a'tainakal kautsar. Larabawa waɗanda su aka sauka ma da Alƙur'ani, wasu ta'un sun kamar da shi, sai su ce inna a'tainakal kautar, tar, tar, tar. Kun ga ya koma ta'un. Shi yasa ranar Talata da Larabci sunanta yawmu thulatha, yawmu thulatha daga thalatha ne. Sai Larabawa sun ce yawmu tulata, tulata, wasu daga cikin Larabawa. To wannan shi na ya kwado muna, sai an ka ce ranar mi Talata, mu ma sai da mun kaɗi namu da mu. To wannan harafi kahin in ya maimaita so 100, in baka iya shi ba, wallahi sai kai kuskure so 100. Duk inda ya zo cikin Qur'ani muna ji mutane suna buga shi irin yadda sun kaga dama. Nan cikin inna a'tainakal kautsar. Ga misali na biyu.
ومن شر النفاثات في العقد.
Naffathati, naffathati. To kun ga in kace wa min sharrin naffathati fil uqad, ina neman tsari daga wajen Allah daga masu tofi a cikin kulli, masu yin sihiri. Allah ka mun tsari da sharrin su. Amma mutanen mu sai su ce wa min sharrin nafasati, nafasati. To in kace nafasati, ma'ana ta canza. Domin idan aka ce na fa sa, na fa sa da sa'un, yayi tofi ko ya jefa abu cikin ran abin nan mutum. Amma yanka ce nafasati da sinun, ma'ana ta canza, ya koma daga sharrin masu yin dogon lumfashi. Domin at-tanaffus was-subhi idha tanaffas, tanaffus shine kamar kai lumfashi. To ka ce kana neman tsari daga Allah daga masu sharrin masu yin lumfashi. To akwai wanda bai lumfashi duniya? Eh, babu. Kina hadda kanka ma kana neman tsari daga sharrin kanka. Wannan ba ita ce ma'anar da ake so ba. Ko kuma wa min sharrin naffasati, da sharrin mata masu yin jinin biki. Annifasu, jinin biki. To kuma biki ai ba a yin biki kuma ai ba a haihuwa. Idan kuma ai mace mai biki ni a sharrin ta, ai alkhairi ne ta kawo. To kun ga irin yadda irin wannan karatun yake tafiya. Yau mun fara da haruffa guda biyar, kuma za mu zo mu ɗauki haruffa tun daga alif har zuwa ya'un in Allah ya ƙaddara. Kuma za mu yi bayani kan waɗansu surori da muke karantawa da irin kurakuran da muke da su bi iznillahi ta'ala. Wannan shine ya kawo mu ƙarshen wannan darasi. Gobe in Allah ya kai mu na rai, zuwa ƙarfe nawa ne malam ake farawa? 10:30 ko? Muna fatan zuwa 10:30 a yi ƙoƙari a halarto saboda mu samu awa 2. Kun ga yau awa 1 ce muka samu. Kuma a yi ƙoƙari a kiyaye wannan karatu, karatu ne mai muhimmanci, ba kowa ya tsaya fahimce shi da kyau ba, ballantana kuma sai ka gane kake iya ganar da wani. Ina fatan dai insha Allah ta'ala an fa'idantu. Dan ya kamata mu dakanta. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.